Gwamnatin jihar Katsina ta karɓi wasu mutane 20 wanda suka kuɓuta daga hannun masu garkuwa da mutane. Gwamnatin jihar ta Katsina ta karɓi mutane da maraice ranar Asabar 18 ga watan tara shekara ta 2021 ƙarƙashin jagorancin shugaban kwamitin kula da harkokin tsaro na jihar Katsina kuma sakataren gwamnatin jihar Katsina Dr. Mustapha Muhammad Inuwa. Mutanen, wanda mafi yawansu mata ne da ƙananan yara, sun kuɓuta lokacin da sojin saman Najeriya suke ta ƙara matsa kaimi wajen kai hare-haren su a cikin dazukan Zamfara da Katsina. Da yake tsokaci jim kaɗan bayan da ya amshi mutanen, sakataren gwamnatin jihar Katsina ya ce wannan nasara ce daga Allah, kuma yana daga ƙoƙarin gwamnati wajen ganin yadda ta dage domin ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro da ya addabi jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya.
Kamar yadda kuka ji daga bakin su, Allah cikin ikon shi ne yasa jiragen da ke kai hari suka kai hari, sai suka fashe su ma, wato 'yan ta'adda sai suka gudu. To su ma nan bayan Allah sai Allah ya taimake su ma suka gudu, kuma sai suka fada hannun jami'an tsaro na Zamfara. To shine sai aka yi magana da mai girma gwamna, aka ce ga suna, shine ya ba da umarnin a aika a ɗauko su. Shine muka shirin motoci suka je yau da sassafe suka ɗauko su. To tun a can ma Zamfara an kai waɗanda ke buƙatar asibiti, an kai su asibitin. Kun kula hawan su da suna da abin allura a jikinsu, kuma sun ma canja musu kayayyaki. A nan ga za su ci abinci, in sun gama za a kai su a Batsari a danka shi shugaban ƙaramar hukuma tare da hakimi. An ce 'yan ƙauyen Katoge ne, Katoge ba da nisa da Batsari, amma su ne ina jin waɗanda aka ɗauka tun kusan wata 4. Su kusan 32 ne, da amma an ce takwas daga cikinsu an karɓo su tun tuntuni, iyalansu sun biya kuɗin fansa sun karɓo su. Waɗannan sai yanzu Allah ya taƙaita musu wahala. Wasu kuma kamar yadda kuka sani ana nan ana ta ƙoƙari ta hanyoyi daban-daban, da ta hanyar yaƙin da kuma ta hanyar dabaru da sauran hikimomi waɗanda ake takura musu, kuma abin yana yin tasiri daidai gwargwado. Don mutane wasu ma ba a kawo su, suna gudu suna koma garuruwansu, wasu su da kansu yi ce masu tafi don su ma kansu suke yi. Fatan mu dai Allah kawo ƙarshen wannan al'amarin.
Watan mu 5 ke.
Wata 5.
Tun watan sallah ƙarama tun da gare suka ɗauko mu ranar Talata. Da ƙarfe 10 dare muna zanzana cikin gidajen mu. Suka ɗauko mu suka je da mu. Mun yi tafiya awa 20 ma ba mu kai inda za mu kai inda babura suke ba. Sannan muka kai can suka ɗauke mu, ba mu isa inda za su aje mu ba sai da safe ƙarfe 6 na safe.
A jaririya tana kuka, mace ce ko namiji?
Na mace ce.
Kamar yaushe aka haife ta?
Yau kwanan ta 5.
Lokacin kuna hannunsu kenan?
Eh, muna can hannunsa.
Aka haife ta.
Eh, yau kwana 5.
Ga yanayin ƙoshin lafiya lokacin da kuke zanne can?
To gaskiya ba isassun lafiyar nan, ana ta fama. Tunda ko su da suka zo suka diba, sai da babban nasu ya diba na ya gani ya ce ba har jinin jiki ma babu. Kuma ba ruwan jiki, idan na miƙe ina ganin juwa zan faɗi.
Gaskiya mun yi rayuwa mara daɗi wannan wuri. Domin Allah da farko dai suna ɗan ba mu ɗan abinci haka muna ci. Daga baya kuma suka ji sun gaji, sai su kwana uku huɗu ba mu ci komai ba. Suka ga cewa wasu daga cikinmu suna ɗan jigata, wasu suka ba da shawara a dai riƙa haƙuri ana ba mu abinci.
Bayan me kuka riƙa ci?
To suna kawo mu dawa haka tiya 10, in muka yi da daddare tuwo ɗaya, sai da safe sai mu yi. Sai kuma muka daina yi, sai da daddare kawai muke yin tuwo. In an yi tuwon, tuwon kuma ba surfe haka ne yake da isasshe da komai muke cin shi. Muka gama shi kenan sai kuma wani daren.
Ka yi magana cewa kun kwashe watanni 5 wancan lokacin, kuma yanzu na ganka ga aski ga kaya jikinka, me ya faru?
Eh, wannan aski da ya faru a wurina, mun taho muna wannan wuri sai gashi Allah ya kawo mu jirgi, shi kuma wanda ke tsaron mu ya je wani gari ya samo abinci. Sai Allah ya kawo mu jirgi, jirgin nan sai ya riƙa wannan halbe-halbe da yake yi, sai muka yanke shawara ko muka ce kowa ya gudu.
To muna cikin guduwa, Allah ya taimake ni, ya taimake mu gabaki ɗaya. Gari uku muka faɗa, ni garin da na faɗa, ni kaɗai na faɗa wannan gari. Ina zuwa garin suka sallabe ni, dan lokacin suturar da ma ke jikina ana ganin tsiraici na da sauransu, don ban ma taɓa yin wanka ba tun da nake garin, tun da muke a wajen su.
Wajen wata 5.
Wajen wata 5. Sai dai wannan mutanen gari suka taimaka mu da sutura, ga ta nan cikin buhunna. Wannan matan duka da kuka gani, duka kayan da ke cikin suna sadaka ce aka ba mu. Sai suka kira wanzami ya man aski, sannan aka ban ruwa da soso da sabulu, aka ce in je in wanka, da wannan takalmin da ke ga ƙafata aka bani.
Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Group.